Ikon sauke wannan farali da sallar Juma'a ta wannan rana mai albarka. Abu na biyu, sako ne muhimmi da muke son mu miƙa shi ga ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, 'yan kwanaki da suka gabata, mahaukacin shugaban ƙasan Amerika har ya shirya cewa zai kawo hari Najeriya saboda ana kashe Kiristoci, ana musu kisan gilla da sauransu. Wanda ya samu ƙalubale ta ɓangarori daban-daban har a can Amerika ɗin, har a majalisa. To, bayanai sun gwada cewa wasu ne daga nan ƙasar Najeriya suka je suka ɗebi bayanai na ƙarya, har da mai rubutu shafi wajen nawa 80, suka je suka kai cewa lallai ga abin da yake faruwa, ana kashe ainihin Kiristoci, ana kaza, ana kaza a arewa. Shi kuma da shike mahaukaci ne, ya fito wai har ma ya shirya har zai kawo a arewa akan musulmai ko saboda suna kashe Kiristoci. To, labari da aka yi bincike ya tabbata cewa akwai wani mutum, ku ji da kyau, wannan mutumin shine Tinubu ya baiwa shugabancin hukumar zaɓe. Wannan mutum shi ya taɓa rubuta takarda musamman da irin waɗannan ƙarairayi ya kai har majalisar Amerika. Ya yi rubuce-rubuce, mutum ne wanda yana ƙin musulunci, yana ƙin musulmai. Amma abin mamaki, wai sai gashi yau an ba shi hukumar zaɓe, shi ne zai shugabance ta. To wa zai bai wa zaɓen? Mutum da bai da kunya, wanda ya fito ya gwada ƙiyayyar shi ga musulunci da musulmai, wai an ɗauki hukumar zaɓe an bashi. Wannan abin da kuka ji su Trump suna yi shine ummul aba'isin tura masu ainihin waɗannan ƙarerai. To a nan mu dai a jihar Katsina, amma arewa gaba ɗaya, mun yi tir da Allah wadai da waɗannan maganganu da ma mukamin da aka ɗauka aka bashi. Kuma muna kira da babban murya ga gwamnatin tarayya, musamman Tinubu, ya gaggauta cire wannan ɗan iska daga kan ainihin mukami, domin mun tabbatar tun daga yanzu ba zai wa musulmi adalci ba. Barin shi a kan wannan kujera, Tinubu yana ainihin cewa musulman Najeriya ba ruwana da ku, mu kuma wallahi da yardar Allah ba za mu zaɓe shi ba. So da haka cikin gaggawa, ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, tun da ya fito ya yi wannan iskanci, ya rubuta ya tura, har ta kai ga ana nema a kawo mana hari. To, ba mu yarda da shi ba. Ba za mu taɓa yarda da shi ba. Kuma kasancewar shi a gwamnati a wata kujera zai sanya mu barrantar ga wannan gwamnati.
Allah ya ba magani.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Jama'a, don girman zatin Allah, wanda bai yarda cewa wannan bayanin daidai ne har da shi a ciki ba, ya daga hannu mu gani.
Bayanin da kai a kan Allah daidai ne, Allah saka maka alheri.
Amin ya Rabb.
Allah kuma maganin akan.
‘Yan uwa, kun ji wannan bayani a rediyo da TV da jaridu ko ba ku ji ba? Ƙarya ne aka yi? Trump ya shirya ya kawo yaƙi arewa ko bai shirya ba? Suwa ya ce ana kashewa saboda ana kashe Kiristoci? Zai yi kisan kiyashi shi ma kamar yadda ya ce ana yi wa Kiristoci. A ina, a gidan ubanwa ake yi wa Kiristoci kisan kiyashi a wannan? A arewa ma wani inda ake yi.
Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Iskanci ne ko ba iskanci ba ne? To in zai iya shege shege a can Amerika, inda bayan ya yi wannan magana aka yi zaɓe a ainihin local government ɗin shi, musulmi, musulmi, musulmi ya cinye zaɓen ya kada shi. Kuma da yardar Allah ya fara ainihin yin kasa kenan, za a take shi a wuri. So da haka muna kira da mai girma da shugaban ƙasa Tinubu, wannan mutumin ya cire shi daga ainihin jagoranci a ainihin abin nan wannan gwamnati ta shi. In ba haka ba, to shi ma yana ba da gudunmawa wajen faɗa da ainihin abin nan musulunci da musulmi, yana goyawa su Trump baya kenan. Kuma ya sake fitowa ya yi magana mai zafi don mai da raddi ga Trump, saboda ya yi iskanci, ya yi iya shege, ya yi karya. Ina fatan wannan sako ya zama amana a wuyan duk wanda ya ji, a isar da shi ga duk inda ya kamata. Allah ya sauke. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.